Hukumomi sun sake buɗe sansanin NYSC a Maiduguri bayan shekara 13. An buɗe rumfunan zaɓe a Zimbabwe. Abdulsalam Abubakar ya isar da saƙon gwamnatin sojin Nijar ga Shugaba Tinubu. Faɗa na ci gaba da tsananta a kusa da sansanin soji a Khartoum. A fagen wasanni kuma za ku ji cewar shugaban hukumar ƙwallon ƙafar Sifaniya ya shiga uku bayan sumbatar wata 'yar wasa.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Masu kallo da sauraren mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na dare. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraren cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Hukumar yi wa ƙasa hidima ta Najeriya NYSC ta sake buɗe sansanin horar da masu yi wa ƙasa hidima da ke birnin Maiduguri na jihar Borno bayan kwashe kimanin shekara 13 da rufe shi. A shekarar 2011 ne dai aka rufe sansanin bayan ta'azzarar hare-haren 'yan ƙungiyar Boko Haram da ta yi wa jihar katutu a shekarun baya. Yayin bikin rantsar da matasan masu yi wa ƙasa hidimar a sansanin, shugaban hukumar reshen jihar Muhammad Adamu ya yaba wa gwamnan jihar Babagana Umara Zulum kan jajircewa wajen sake buɗe sansanin. An dai buɗe sansanin ne na wucin gadi a makarantar horas da malaman Arabiya cikin tsauraran matakan tsaro. Masu yi wa ƙasa hidima waɗanda suka haɗar da maza 629 da mata 496 ne ke karɓar horo a sansanin. Gwamnan jihar ya bayyana farin cikinsa da sake buɗe sansanin da ke jihar, yana mai cewa hakan alama ce da ke nuna yadda zaman lafiya da tsaro a jihar suka samu bayan kwashe shekaru ana fama da hare-haren 'yan Boko Haram. An fara kaɗa ƙuri'a a Zimbabwe inda 'yan ƙasar za su zaɓi sabon shugaban ƙasa da 'yan majalisu da kuma kansiloli. Shugaba Emmerson Mnangagwa da jam'iyyarsa ta ZANU-PF na fatan ci gaba da riƙe madafun ikon ƙasar. Fafatawar za ta fi zafi ne tsakanin jam'iyya mai mulki da babbar jam'iyyar adawa ta CCC da Nelson Chamisa ke mata takara. Sama da 'yan Zimbabwe miliyan 6.5 ne ake sa ran za su kaɗa ƙuri'a a zaɓen. Hukumar zaɓen ƙasar ta sha alwashin yin aikinta bisa doka domin tabbatar da ingantaccen zaɓe ba tare da nunawa wata jam'iyyar wariya ba. A farkon makon nan ne dai Mr. Chamisa ya shaidawa majiyarmu cewa yana da ƙwarin gwiwar kawo ƙarshen jam'iyyar ZANU-PF bayan shafe sama da shekara 40 tana murza zarenta a ƙasar. Jagoran tawagar ECOWAS a jamhuriyar Nijar, Janar Abdulsalam Abubakar mai ritaya, ya ce ya miƙa rahotonsa kan batutuwan da gwamnatin mulkin soji ta gabatar masa ga Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tsohon janar ɗin sojan ya bayyana fatan cewa yaƙi ba zai yi tasiri ba wajen kawo ƙarshen rikicin, yayin da masu ruwa da tsaki ke tunanin samun mafita mai ɗorewa kan juyin mulkin da ake yi a jamhuriyar Nijar. Tsohon shugaban mulkin sojan Najeriya ya yi magana da manema labarai ranar Talata a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja bayan wani taro da shugaban ƙasar, wanda shine shugaban ƙungiyar shugabannin ƙasashen Afirka ta Yamma. Janar Abubakar, wanda a ƙarshen makon da ya gabata ya yi wata ganawa da hamɓararren shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum, Da shugabannin mulkin soja a ƙasar, ya ce ya miƙa wa ECOWAS sharuɗan mulkin gwamnatin Abdurrahman Tchiani. A ranar Lahadi da ta gabata ne dai ƙungiyar ECOWAS ta bakin kwamishinan ta mai kula da harkokin siyasa da zaman lafiya da tsaro, Abdel Fattah Musa, ta yi watsi da shirin miƙa mulki ga gwamnatin farar hula a Nijar nan da shekara 3 masu zuwa. An samu arangama mai ƙarfi tsakanin dakarun sojin Sudan da rundunar mayaƙan RSF a kusa da sansanin soji da ke birnin Khartoum na ƙasar Sudan. Cikin wata sanarwa da sojojin suka wallafa a shafin su na Facebook ranar Talata da daddare, sun ce sun daƙile wani hari da RSF suka kai sansanin soji da ke yankin Al-Shajara a kudancin birnin na Khartoum. Sojojin sun kuma yi iƙirarin kashe da yawa daga cikin mayaƙan na RSF. A nata ɓangaren, mayaƙan na RSF sun ce sun ƙwace iko da wasu yankuna a sansanin tare kuma da kama makamai masu ɗimbin yawa. Cikin wata sanarwa da suka fitar a shafin su na X da a baya aka fi sani da Twitter. Gidan talabijin na Al-Arabiya da ƙasar Saudiyya ke ɗaukar nauyinsa ya ce har yanzu sojojin ne ke iko da sansanin bayan kwashe kwana 3 ana gwabza faɗa a sansanin. A 'yan kwanakin nan faɗa na ci gaba da rincaɓewa a birnin Khartoum da biranen Omdurman da Bahri da wasu yankunan yankin Darfur. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce dubban mutane suka mutu yayin da aka raba sama da mutum miliyan 4 da muhallansu tun bayan ɓarkewar yaƙi tsakanin sojoji da dakarun RSF a tsakiyar watan Afrilu. To a fagen wasanni kuma, Prime Minister Spain Pedro Sanchez ya caccaki shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spain Luis Rubiales kan yadda ya sumbaci 'yar wasan da ta lashe gasar cin kofin duniya ta mata Jenni Hermoso. A cewar Prime Minister, bayar da haƙuri kan lamarin kawai ba zai isa ba idan aka yi la'akari da girman abin da ya faru. Hotunan bidiyo da suka yaɗu sun nuna yadda Rubiales ya kama tare da sumbatar Hermoso a leɓe a kan mumbari yayin bikin gabatar da kofin gasar cin kofin duniya ta mata da suka lashe a karon farko ranar Lahadin da ta gabata bayan Spain ta lallasa Ingila da ci 1-0. A nata ɓangaren dai, 'yar wasan da aka sumbata wato Hermoso ta ce ko shakka babu ba ta so yadda shugaban hukumar ƙwallon ƙafar Spaniyan ya yi mata ba, amma ta kare Rubiales ɗin da cewa hakan ba wai wani abun damuwa ba ne. To duka-duka labaran kenan. A madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, ni da na shirya na karanto Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure nake cewa da ku saduwar alkhairi.